بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Farko muna marabtanka a tashar mu mai albarka, tashar Sunna TV. Zan so likita ya gabatar min da kansa.
Sunana Dr. Usman Galadima.
Dr. Usman Galadima, kai ne jagoran likitoci da masu jinya da masu ba da magani da sauran ma'aikatan lafiya a aikin hajjin bana na ƙasa.
Kwarai, ƙwarai da gaske.
To, tambayar mu ta farko zuwa gare ka, na san akwai tawaga ta musamman da kake jagoranta, waɗanda aikinsu shine kula da lafiyan alhazai.
Kwarai, ƙwarai.
Ko zan so in san yaya girma da ƙarfi da yanayin tawagar taka mai ta ƙunsa?
Eh to, kamar da aka sani, hukuman NAHCON kowane shekaran da ake aikin haji tana kwaso likitoci da su nurses da su pharmacists. Kuma wannan shekaran an haɗo community health officers ko environmental health officers. A dukan girman tawagan nan wajen 365.
Wato 365, kusan adadin kwanakin shekara.
Kwarai.
Kuma adadin alhazan shi ma bai wuce 39,000 ɗin ba wanda suka zo, ko?
Kwarai. Da 'yan tour operators 43,008.
Ƙasar da samun haka, likita, shine kowane mutum 100 fa akwai ma'aikacin lafiya ɗaya kenan da ke kula da shi.
Kwarai. A cikinsu kuma likitocin wajen 140.
Zallan likitoci?
Zallan likitoci. Nurses kuma 136.
Masu aikin jinya kenan.
Eh. Sannan pharmacists, masu bai da magunguna, su 77, da kuma masu duba gari su 14.
To likita, yaya kuke gabatar da ayyukanku na jinyar ma'aikata marasa alhazai da kula da lafiyarsu? A yawo kuke yi ko kuma zama kuke yi ko kasa kanku kuke yi ko kuma yaya lamarin yake?
A'a, muna buɗe clinic clinic. Kama a Madina mun buɗe clinic guda uku. A Makka kuma clinic guda huɗu.
Clinic da ma'anan clinic, asibiti sosai da ana ganin likita, ana karɓan magani, ana gwaje-gwaje?
Eh, gwaje-gwaje har da kwanciya ma.
Har da kwanciya ma?
Har da kwanciya. Su manyan asibitocinmu da muke da su, muna iya kwantar da mara lafiya kamar 10 a cikin kowane, wanda za mu iya kula da su cikin lokuta kaɗan haka. Amma wanda kuma mun gan ko da sanani, sai mu tura zuwa asibitin Saudi. So tun da muka buɗe daga Madina har zuwa yau, mun ga wajen alhazai mara lafiya wajen 10,000.
Alhazai 10,000?
10,000.
Alhazan dama ba su ce 40,000 ba.
Eh.
Kusan 10,000 da sun yi rashin lafiya.
Wallahi, kasan alhazanmu suna da hidima sosai.
Ko akwai waɗanda suke zuwa su karɓi magani kawai don maganin ɗan zaki-zaki kamar irin Fulaninmu? Kawai ga wani likita ma shi ma Fulatani ne.
A kasan problem ɗin shine alhazanmu sun fi so su yi sallolinsu a harami. Kuma wajen da suke da harami kamar kilomita 3 zuwa 5. Suna hamsa salawat a harami. So wannan Safa da Marwa da suke yi tsakanin Yawa, a sa gan sun jikinsu duke fara ciwo da sauransu.
kaiwa da komowa da suke yi. To likita, wannan zai kai ni zuwa ga wata tambaya wacce ka fara ba da amsarta. Su alhazan nan naka wanda kake kula da lafiyarsu da jinyarsu, menene kan suka fi kuka da shi na rashin lafiya? Ciwon baya, ciwon kafa?
Wanda ya fi shine mura.
Mura?
Mura.
To a ganin ka likita, me jawo suke fama da mura? Canjin yanayi ne ko kuma shan ruwan sanyi?
canjin yanayi Kuma kasan wurin nan duk duniya ne aka haɗu. Kowa da nasa cutukan. So.
So irin wuri hakan da haɗu da yawa, ciwon da iska ne ke ɗaukawa yana yaɗuwa da wuri, ya fi yaɗuwa da wuri. So inda wani yana da mura yanzu, sa gan kafin ka hankara mutane da yawa sun kama.
Ina dai ba corona ba ne ba?
Eh to, akwai wanda muka samu masu corona, amma kalilan, kuma Allah ya sa kuma duk sun warke, an ba su magani sun warke.
To banda wannan kuma, cikin dangin rashin lafiya, sai wacce rashin lafiya aka fi kuka da ita?
Sai malaria.
Malaria, zazzaɓin Ciwon sauro.
malaria. Ciwon sauro, ciwon cizon sauro.
To ai a nan garin babu sauro, likita, ya aka yi aka samu malaria?
Eh to, yawancin su suna zuwa da shi ne. Da kuma zirga-zirgar da ake yi, sa ga sai rage garkuwan jiki. To malaria da yake nan tun dama sai ta yaɗu.
Wato idan jiki ya motsa da yawa, ya ji jiki, sai garkuwan jiki mutum ya rauni.
Kwarai.
Wannan yasa. To likita, a nan garin kamar yadda muka saba ji ana cewa babu maganunuwa na ciwon malaria, ga kuma ka ce alhazanmu suna fama da malaria. To idan haka ya faru, ya kuke yi?
Muna kawowa daga Najeriya.
Kuna kawowa daga Najeriya?
Kagan a wannan shekaran kowane alhaji mun sayo mishi maganin malaria.
Kowane alhaji, alhaji wajen 39,000, kowa da maganin malaria.
Kowa da maganin
Inda kowa zai yi mura, ai kowa zai yi ciwon Zazzaɓin cizon sauron zai tashi, kuna da abin da za ku bashi?
Malaria. Muna da abin da za mu bashi.
Rika shi.
Kuma muna kawowa daga Najeriya ne.
To ai maganar da ake cewa maganuwan mu na Najeriya ba su da ƙarfi, ba su da nagarta, ga ku a waje amma kuma kun taho da shi daga gida, wannan ke gwada ba gaskiya ba ne ba kenan.
Ba gaskiya ba ne, tun da ke sun sha suna samun lafiya. To kagan ba gaskiya ba ne.
To likita, a yanzu za mu fuskanci zuwa Arafa. Arafan nan kuma wani wagegen fili ne, daga nan kuma za a zo a watsu a filin Muzdalifa yau da daddare. To a irin wannan yanayi da ake watse, yaya za ku yi da marasa lafiya in kun same su?
Eh.
Ko a nan gurin kun saki mutane kawai kowa ta kansa?
A ina, kaga yanzu da zaka leka waje, za ga ambulances guda huɗu.
Kuna da irin motocin ɗaukar marasa lafiya?
Kwarai, guda huɗu.
Guda huɗu da ku.
Kuma akwai a turance collaboration.
Wa haɗin kai.
Haɗin kai tsakaninmu da Muassasa Medical Committee.
Ok, irin hukuma masu kula da ayyukan lafiya na Saudi Arabia.
Su kuma za su ba mu, sun ba mu ambulances nasu wajen guda shida. Kaga muna da guda 10 ke.
Kuna guda 10.
So wannan ambulances din za su dinga zagaya filin Arafa. Mun ga mara lafiya mu ɗauke sa. Kuma a kowane tent da alhajin Najeriya zai zauna, akwai clinic.
To likita, gashi sauran likitoci da suke tare da kai, wannan ɗakin duka ɗakin likitoci ne. Ga wani cikin ma'aikatanka an ce shi ne shugaban asibitin Murtala ko da ke Kano. Ga wani likita daga wani, duk nan likitoci ne. Kuma gashi sun sanya haraminsu, ga wasu ma har hirar suke ta yi. Amma sai na ga kai kana cikin kayan gida. Baka aikin hajji ne?
A kayan aiki ne, ina cikin kayan aikin asibiti.
To kayan aikin asibiti ai ba aikin haji da aikin asibiti.
Kwarai, a kasan kamar da ka faɗa, tawaga na da girma sosai. Kuma akwai tabbatar cewa dai aiki ta tafi da ya kamata.
Wato duk wannan tsaban shiri ne na aikin cewa kada ma shi aikin hajjin ya zamto cikas na yanayin kaiwa da komowarka. Wato ka tsaya a matsayinka na jagora tsaye sosai aikin hajjin ma tunda ka riga ya kayi.
Kwarai.
Ko likita ya san cewa zai iya samun ladan masu aikin haji da yawa idan ya hidima wa alhazai da haka?
Haka dai malamai suka ce.
To muna yi wa likita fatan haka.
Amin, amin.
To insha Allah kuma ba ma fata mu sake dawowa gurin ka dan mu ji labarin rashin lafiya.
Amin.
Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya a kammala aikin hajjin nan lafiya, alhazanka suna cikin lafiya.
Amin, amin.
Ban sani ba, cikin waɗanda suke nan gurin akwai waɗanda suke bin wannan shafi. Ban sani ba wace nasiha ko jan hankali ko faɗakarwa za ka yi wa alhazanmu a matsayin kalmar ka ta ƙarshe Na kula da lafiyarsu, saboda in babu lafiya aikin hajji ma ba zai gudana yadda ya kamata ba.
Kwarai, ƙwarai. Kasan nan kasan zafin rana gare sa. Kuma yana haura har 50. Kuma Arafat nan alhazanmu suna yawan so zuwa Jabal Rahama. Su daɗe a cikin rana. Yana rage ruwan jikinsu. Wannan raguwan ruwan yana iya kai ma ga koda ta samu mishkila. So abin da zan ce, alhazai su kasance a cikin tent nasu. Ba sai sun je Jabal Rahama. Kuma in sun fita waje, su kasance suna da ko lema da kuma ruwa. A yawaita shan ruwa. Kamar wajen ƙananan kwalaben ne kai har 10 a rana. To, in dai suna haka nan, kagan duk cutukan da ake samu wanda zafin rana ne ke kawowa, wanda har abin da ake kira heat stroke, wanda ba mu saba da shi a can gida ba, amma a nan alhazanmu suna kamuwa da shi, kuma har ya hana su ma aikin hajji. To kagan duk wannan suna iya sirewa da ko amfani da lema da yawan shan ruwa ko zama a wuri ɗaya suna ibadunsu a cikin tentunansu. Abin da zan gaya musu.
Dr. Usman Shu'aibu Galadima, jagoran likitoci da ma'aikatan lafiya kusan 365 da suka zo don kula da lafiyar alhazai, kuma ƙwararren likita daga asibitin koyarwa da ke garin Abuja. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai a cikin bayaninka likita ka ba da fatawa.
To.
Eh, domin ka ce alhazai ba sai sun je Jabalur Rahama sun hau ba.
To.
Wannan ba na likita ba ne ba. Amma dai kuma dai ka ba da bayanin daidai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tsaya a gindin dutsen sai ce, "Waqaftu ha huna wa Arafatu kulluha mawqifun." Ni na tsaya a nan gurin, duk inda mutum ya tsaya ya yi daidai, ba sai ya zo nan gurin ba. Saboda haka bayanin likita nan gurin ka ci tuwo biyu, ka yi na malinta, ka yi wani aiki.
Muna jin ku ne, muna jin ku ne, kuma muna bin jagoran ku.
Mun gode likita.
Na gode.
Kana kallon Sunna TV?
Kwarai.
A nan ko a gida?
A gida.
Me za ka ce akan Sunna TV?
Alhamdulillah, kaga duk lokacin Ramadan bana missing Sunna TV.
Allahu akbar.
Kuma gaskiya yana faɗakar da mu sosai da ayyukan addini. So bana missing tambayoyinka, session ɗinka da sauran malaman and da sauran malaman da suke Sunna TV. So addu'a na shine Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya sa kuma ku fi haka bunƙasa.
Mun gode likita, kai ma Ubangiji Allah subhanahu wataala muna maka addu'a yadda kuke da himma kuka jajirce wajen sauke ayyukan ku, wanda hakan ne yasa baka ma samu damar yin aikin haji ba. Allah ya sa ka sauke wannan nauyin da ke kanka, kuma Allah ya baka ladan duka ayyukan ma'aikatan lafiya da ma waɗanda suke marasa lafiya.
Amin, amin.
Mun gode likita.
Amin summa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin alaikum salam. Na gode.